Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 58. Oyo Allah Rais, me ka aikata haka? Me yasa kake da taurin kai ne da baƙar zuciya? Rais bai ce da shi ko bai miƙo masa hannuwansa alamun ya yi saranda. Yana murmushi ya ce, daidai na aikata ko ba daidai ba ni bai dame ni ba. Kawai abin da nake so ya tabbata shine a ce wannan musirin ɗan iskan ba zai kuma moriya ga ya mace ba har ga Allah. Daga nan duk hukuncin da za a yanke mani ban damu batun da buri na ya cika. Zauna Ahmad ya yi haɗe da dafe kansa yana faɗin inna lillahi. Tabbas ya san Sagir mugun shiɗani ne kuma tsabibi. Da barin ire-irensa a doron duniya ba ƙaramin kuskure ba ne. Amma ɗaukar hukuncin da Rais ya yi Ɗaukar hukuncin da Rais ya yi yayan amininsa ba daidai ba ne. Me ya kamata yi yanzu? Ɓoye gaskiya akan wannan al'amarin don taimakon al'umma ko kuma bayyana ta don cika alkawarin da ya ɗaukar wa ƙasarsa na yin aiki cikin gaskiya? Wayarsa ya ciro bayan ya kokwance Sagir da abokinsa da sai faman girbirgima yake saboda azabar da yake ji. Ya kira wasu 'yan sanda da ya aminta da su su biyu, ya ba su adireshin inda za su same shi. Ya ce su maza su zo cikin daren, yana jiran su. Ba a yi mintuna ma 20 ba suka iso gidan, yasa suka ɗauki Sagir da ya suma rai a hannun Allah da abokinsa suka nufi asibiti da su. Shi kuma ya ɗauki Rais ya nufi gidan shi da shi. Sai da ya tabbatar an ba wa Sagir kulawa da ta gamata a asibiti, sannan ya wuce da Rais gidansu. Sai da ya sallolinsa na nafila sannan ya zauna da Rais. Ya shiga yi mashi tambayoyi ya ɗara nuna masa illa abin da ya aikata. Sosai jikin Rais ya sanyi kuma ya fahimci ya kuskura na ɗaukan doka a hannunsa tare da yin nadamar hakan. Yana hawaye ciro waya sai kunna wa Ahmad bayanan su Sagir wanda suka yi mishi na yadda suka ɗauki Wahida da inda suka kai ta, suka keta mata haddi, da hotunan da ya ɗauka suka yi amfani da su shi da mahaifinsa wajen shirya makircin da aka ce shi ne Wahida fyaɗe, da turawa ƙauyen Ambursa da mahaifinsa idan aka kashe Wahida lokacin da aka rabi Inaya da barista Safwan, da kuma abin da ya wa mahaifiyar abokinsa SK wanda ya sa ya ba da mummunan shaida a kansa. A jiyar zuciya Ahmad ya bayan ya gama sauraron rikodin ɗin haɗe da cewa duk da haka Rais ka yi kuskure, bai kamata ka ɗauki doka a hannunka ba. Zuciyata ce ta kasa haƙura, musamman idan na tuna cewa duk wani hali da na shiga da matsalolin da nake fuskanta a yanzu su ne suka ja min su. Sannan ba lalle ba ne kotu ta yanke musu hukuncin da ya kamata. Idan ma ta yanke za a iya ba da belin su wata rana tun da mahaifinsa mai faɗa a jini a wannan jihar. Kuma idan sun fito ci gaba za su yi da aikata laifinsu, ana zuba musu idanuwa suna lalata 'ya'yan mutane. Shi yasa kawai na ɗauka musu wannan matakin ba tare da na damu da hukuncin da zai biyo baya ba. Amma yanzu na fahimci na yi kuskure sosai. Shikenan, kar ka damu tun da ka fahimci kuskuren ka, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin ba a samu wata hujja ba akan abin da ka aikata. Harbi kuwa dama ni ne da laifinsa, don haka zan san yadda zan kare kaina tare da goge wancan kuskuren da ka aikata don tabbatarwa da kotu ta yanke musu hukuncin da ya kamace su. Na gode sosai, ba damuwa insha Allah. Ya faɗa tare da nuna mishi banɗaki ya ce je ya yi alwala don ya ji an fara kiraye-kirayen sallah. Misalin ƙarfe 6 na safe ya ɗauke shi da kansa ya maida shi gida tare da sake ja mishi kunne akan kuskuren da ya aikata. Sannan ya koma gida don shirya wa shari'ar da za a fara yau. Misalin ƙarfe 9:30 na safe Federal High Court ta cika da ɗimbin mutane don sake sauraron ƙarar ɗan gidan tsohon ɗan majalisa na jiha, wato Ra'is Suleiman Sada, da kuma gamayyar ƙungiyoyin Human Rights, inda gabaki ɗaya lauyoyin kowane ɓangare suka bayyana suna jiran isuwa alƙali. Mace ce alƙaliyar, ƙwararriya ce wacce ta san aikinta, mai tarin baiwa, mace ce mai kwarjini da tarin kuɗi. Mukami ko mulki ba sa sa ta ta sauya ƙarya zuwa gaskiya.
Lauyoyi uku ne ɓangaren waɗanda ake ƙara, wato ƙungiyar Human Rights, Barista Naomi da Barista Kasim Muhammad da kuma Barista Safwan, wanda har yanzu shi bai ƙaraso ba, yana can ofis ɗinsu yana ƙara bibiyar hujjojin da suka samu a shekarun baya kafin alƙali ya iso. A ɓangaren waɗanda ke ƙara ma lauyoyi ke kare mai ƙara, Barista Peter, sai Barista Ariyan da kuma Barista Ariana. Kowannen su sanye yake cikin dogayen riguna baƙaƙe irin na lauyoyi. Gabaki ɗansu zaune suke a inda aka tanada domin su. Kowanne na cike da karsashi da ɗaukin isowar alkali na fara gudanar da shari'a. Ɓangaren Ahmad kuwa har yanzu bai sami isowa ba, saboda asibiti da ya tsaya duba halin da Sagir ke ciki shi da abokinsa. Wanda alhamdulillah dukan sun samu sauƙi, musamman shi abokin Sagir ɗin. Dan an cire harsashin da ke hannunsa an gyara wajen. Shi kuma Sagir akwai sauran gwaje-gwajen da likitoci suka bayar a mishi kafin a san ta inda za a fara da matsalarsa. Dan gabaki ɗaya gabansa ɓangaren marainansa a kumbure suke, banda azabar ciwo da ke damunsa a can ciki. Ba za ka taɓa ganinsa ba a zahiri ka ce bai da lafiya, don yana magana lafiya kalau, tafiya ce baya iya yi, sai dai ƙafafuwansa a bubbuɗe saboda kumburin da tsakiyarsa ya yi. Likitoci sun mishi magani kuma an ba da shaidar cewa suna asibiti ƙarƙashin kulawarsu, matuƙar ba kotu ce ta buƙaci ganin su ba. Daga daji Momi, Musaddiq, Isha da kuma Rais duka sun hallara a kotun. Haka ma Asma'u da mijinta Inaya da Wahida duk suna wajen. Habula mai shago da kuma Malam Shehu makocinsu duka ba a ba su a baya ba. Su ma sun hallara a kotun don ganin an biyo Gogo da Wahida haƙƙinsu. A ɓangaren jami'an sanda ma gabaki ɗaya yaran Alhaji Ismail mai lafiya da kuma shi kansa mai lafiya an zo da su. Haka ma Salim SK abokin Rais da kotu bata amince da ba da belinsa ba, saboda gudun kar a sake tursasa shi ya aikata irin cin amanar da ya a baya. Shi ma jami'an kaso sun hallara da shi da mai mashin ɗin da Rais ya bawa kuɗi. Sai kuma lauya ɗaya da shi ne zai tsaya mai lafiya, to Barista Akilayo. Dukkanin sun hallara cikin kotun ana jiran isowar alƙali. Bayan mintuna 10 da isowar Barista Safwan da kuma Ahmad da suka shigo kusan lokaci ɗaya, sai ga alƙaliya Bilkisu ta iso. Gabaki ɗaya kotun tsiji haɗe da miƙewa har ta ƙaraso ta zauna. Sai da ta gyara sosai ta saita komai, wanda ya ɗauke ta mintuna 5 kafin ta buɗe fayil ɗin da ke gabanta. Ta ba maka takarda damar karanto shari'ar da za a fara ta hanyar yin gyaran murya. Nan take ya miƙe tsaye shiga karanto shari'ar da za a fara saurara. Kamar haka: ya mai girma mai shari'a, a yau 4 ga watan 12 shekara ta 2021 za mu fara sauraron shari'ar da aka sake buɗewa ta ɗaga tsohon ɗan majalisar jihar wato Ra'is Suleiman, wanda a ƙungiyar kare haƙƙi ta ɗan adam da kuma gamayyar ƙungiyoyi biyu suka shigar, da ya yi wa yarinya a shekaru 14 fyaɗe mai suna Wahida a shekaru 5 da suka wuce. Ƙaramar kotu da za wato shari'a court ta yanke masa hukunci daidai da laifinsa, tare da ba shi damar ɗaukar ƙara zuwa wannan kotun. Wannan dalilin ne sa bayan shekaru 5 ya sake dawowa domin wannan kotun mai adalci ta bi mishi haƙƙinsa. Sai da ya gama sannan ya koma ya zauna. Ta ƙara karanta takardar ta yi sannan ta ɗago kai tana neman taimakon Allah don samun sauƙi wajen yanke wannan hukuncin bisa gaskiya. Kotu na buƙatar ganin wanda ke ƙara, wato Rais Suleiman. Miƙewa Rais da ke kujerar gaba ya jiki a sanya haɗe da kallon Momi da ke zaune gefen shi ta lumshe mishi idanuwa tare da masa nuni da ya tafi. Ajiyar zuciya sauke sannan ya kalli Waida da ke can gefe tare da su Ina ta sun koyar da kanta ƙasa. Haka ya tafi yana addu'a tukunna ya shiga. Kai ne Rais? Eh, ni ne ya mai shari'a. Ta ɗau sakanni 5 tana ƙara mishi kallo kafin ta maida kanta ga takardar.
Da ke gabanta ta rubutuwa ta da sake ɗago kanta. Ina lauyan wanda ke ƙara? Kotu na buƙatar ku gabatar mata da kanku. Miƙewa barista Peter ya yi ya gabatar da kansa. Bayan ya gabatar da kansa ya ce a tare da shi akwai barista Aryana Suleiman Sada da kuma barista Aryan Suleiman Sada. Aryana ce ta fara miƙewa ta sanar da kai alamun gaisuwa, sannan shi ma Aryana ya miƙe haɗe da yin yanda ta yi, sannan suka koma suka zauna. Kusan mutuwar tsaye barista Safuwa ne ganin mutanen da ya sani kuma ya sauka wajen su ne waɗanda za su ba abokin gabarsa shaida a gaban kotu. Ba ma shi ne ya fi ba shi mamaki ba kamar jin cewa Ra'is ɗan uwa ne ga amininsa, wato Aryan, wanda bai taɓa tunanin hakan ba sai yanzu da ya hango kamar jini da ta tsaka tsakaninsu. Wani irin gumi ne ke to masa tare da sauran sa hankici ya goge, yana sake mamakin yanda Aryan ya iya ɓoye mishi haka. Nan ko da safe da suka rabu ya yi mishi bayanin yau ne za su shiga kotu kes ɗin yayansu, shi ma ya sanar da shi zancen na da zai je ba tare da sun yi wa junansu bayanin komai ba. Kuma inda abin ya sha gaban shi ne kai tsaye Aryan kotu suka nufo, shi kuma ofis ɗinsu ya biya. Kuma lokacin da ya so ƙurarren lokaci ne, shi yasa ya kasa fahimtar komai sai yanzu. Abu ɗaya ne ba zai manta ba, da zai shigo ya ga kamar lambar motar gidansa Aryan a waje. Amma bai yi mamaki ba saboda ya san za su zo saboda shari'ar yayansu. Sannan jiya shigowar dare ya yi, san bai ga mahaifinsa ba, da ya fahimci komai tun kafin a zo kotu. Yanzu kan bakin alƙalami ya riga da ya bushe, babu abin da ya rage mishi illa ya tsaya ya yi iya ƙoƙarinsa wajen fahimtar inda shari'ar za ta dosa. Furzar da wata iska ya sai da abokin aikinsa da ke tare da shi suka juyo. Murmushi ya musu haɗe da miƙewa daidai lokacin da alƙali ke tambayar ina lauyoyin waɗanda ake ƙara. Cikin dakiya yana wa Aryan kallon baka kyauta min ba, ya ce, ya mai girma mai shari'a, suna na barista Safwan Abubakar, lauyan wanda ake ƙara. A tare da ni akwai abokan aiki na, wanda ya nuna su, su ma suka gabatar da kansu. Ɗago kanta ta ta kalli barista Fida ta ce, ko kuna da abinci akan wanda kuke ƙara? Iya mai girma. Bismillah ta faɗa tare da ajiye biran hannunta. Tana jiran bayanin da zai fito daga bakinsa. Aryana ce ta miƙe a da cewa, mai shari'a, kafin na ce wani abu, ina roƙon wannan kotu da ta nazari kuma ta duba da kyau ga wannan bawan Allah da ke tsaye a gabanta. Yana nema ta bi mishi haƙƙinsa bayan shekaru 5 da ya kwashe a gidan yari bisa hukuncin da kotun shari'a ta yanke masa. Ta masa adalci da iya gaskiyarsa. Bayan haka yana so ko ta bani dama na yi wa mai ƙara wasu tambayoyi don jin dalilinsa na sake buɗe wannan shari'ar. Bayan ya yi adadin zaman wasu shekaru a gidan yari. Kotu ta baki dama. Zuwa ta gaban Ra'is ta ce, shin ko za ka iya sanar da kotu cikakken ainihin sunanka? Sunana Ra'is Suleiman Sada. Me dalilin ka ya sake buɗe wannan shari'a bayan har ka karɓi hukuncin da kotu ta maka? Dalilai na shine ina so kotu ta gano asalin wanda ya laifin da ake zargina da shi, kuma ta yanke mishi hukunci. Sannan kuma har yadda aka keta haddi a bi mata hakinta saboda ta rage raɗaɗi da ƙunar da ke cikin zuciyarsa, ta san cewa hakinta ba zai tafi a banza ba. Abu na uku shine a dakatar da matasa masu yunkurin aikata irin wannan laifin da ma tsofaffi ta hanyar yanke tsatsauran hukunci ga asalin wanda ya laifin don ya zama musu izina. Me yasa lokacin da aka yanke maka hukuncin baka ɗaukaka ƙara ba sai yanzu? Saboda ba ni da gamsassun hujjoji da za su iya kare ni cikin sati ɗaya. Haka kuma kullum da na shiga a ciki farar ɗaya ba za a iya cire na a cikin shi ba. Amma mahaifinka mai kuɗi ne kuma yana da ikon faɗa a lokacin a cikin wannan jihar, me yasa bai tsaya maka ba? Ya yi iya ƙoƙarin sa, amma kasancewar an yi komai ne cikin ƙurarren lokaci yasa bai yi nasara ba. Haka kuma duk iya mulki da ikon da yake da shi bai isa ya sa na kauce kaddara ta zaman gidan kaso a cikin shekarun da suka shuɗe ba. Idan na fahimce kana so ka faɗa ko cewa kaddara ce ta saka ka zaman gidan kaso amma baka aikata laifin da ake zargin ka ba.
Eh, kusan haka ne, ni ba ni na aikata laifin da ake zargina da shi ba. Objection, ya mai shari'a, bai kamata lauyan mai kara ya riƙa nunawa mai kara hanyar da zai ci gaba da jayayya da kotu akan laifin da an tabbatar shi ya aikata ba. Barista Naomi ta faɗa cikin zafin rai. Juyawa Riyana ce kafin mai shari'a ta ce wani abu, ita ma cikin zafin rai ta ce, ya mai shari'a, lallai kotu ta ja lauyan waɗanda ake kara kunne da ta daina danganta wanda nake karewa kai tsaye da laifin da ba shi ne ya aikata ba. Wannan zargi ne kawai, domin har yanzu wannan kotu ba ta tabbatar da ya aikata hakan ba. Ƙorafi bai karɓo, barista Naomi, kuma a kiyaye. Na gode, ya mai shari'a. Barista Riyana ta fara tare da juyawa, ita kuma barista Naomi ta koma ta zauna. Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda wanda nake karewa yi bayani, ba ya ɗaga ƙara ba ne don a fito shi daga gidan kaso. Ya ɗaga ƙara ne saboda yana tsoron kwashe shekarun da aka yanke mishi ba. Kawai ya ɗaga ƙara ne don zalunta da aka yi wa yarinyar da aka yi wa fyaɗe. Yana so a bi mata haƙƙinta, sannan a hukunta waɗanda suke irin waɗannan laifuffuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.